Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirin Tafarkin Shiriya daga nan gidan rediyo Garanti Hasken Al'umma, mita 94.7 zangon FM, tare da Sheikh Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, kuma shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na faɗin jihar Kano da kewaye. Malami da yake ƙoƙarin zaburar da mu haɗi da faɗakar da mu al'amuran da suka shafi addini da rayuwa, domin dai al'umma su dawo kan tafarkin shiriya. A karam kallahu, a wannan satin ma muna maka sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Malam Usman. Jama'a masu saurarar wannan shiri mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Usman Hamza Usman har kullun sunana, nake farin cikin kasancewa tare da malam, inda za mu shafe rabin sa'a, inda za mu shafe sa'a guda malam yana ilmantar da mu al'amuran da suka shafi addinin Musulunci. A satin da ya gabata malam ya yi mana tsokaci dangane da haɗin kai da kuma samun ɗorewa a cikin addinin Musulunci. A yau ɗin ma malam ya zo domin ya ƙara ɗora dangane da faɗakar da mutane cikin Alƙur'ani mai girma, hadi da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a bisa tafarkin koyarwa na magabata. A akaramukallah.
To, Malam Usman, makon da ya gabata ina cikin wata magana guri ya ƙure.
Na'am.
Kuma ya zama tilas mu dakata haka. Idan ba manta ba dai, taken wannan bayani shine haɗin kai shine matsera ko ita ce kuɓuta.
Na'am.
Muddin ba haɗa kai aka yi ba, to babu tsira. Saboda me? Saboda ɗan adam Allah bai yi shi ya zauna shi kaɗai ba.
Malam, akwai dama hikima yin mutane da dama?
Mutane da dama duk yawansu akwai buƙatar su fahimci wato su abu ɗaya ne, kuma duk lokacin da suka dunkule to lokacin za su iya samar da wani abu.
Na'am.
Saboda haka kaga haɗin kai shine zai tabbatar da abin da ake da shi mai kyau.
Gaskiya ne.
Ko da ana kan abu mara kyau, in babu haɗin kai to sai a rasa shi. Idan ana da haɗin kai shine zai taimaka wajen a tura abin da yake ba a son sa. Amma idan babu haɗin kai, abin da yake damun mutane ba za su iya kau da shi ba.
Subhanallah.
A magana ta gangaro har kan jam'iyyu ko ƙungiyoyi.
Na'am.
Ƙungiyoyi.
Na'am.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi bayani ya ce, ma'ana magana ce wacce ake yi mana, kamar yadda nake cewa waccan magana da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa cewa wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'dhin illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Nace Allah da mu yake gaya mana ga yadda kafirai suke, to idan ba mu yi haka ba ga matsalar da za ta samu.
Wayyazu billahi.
Allah ya kyauta.
Amin.
To haka nan ya ce waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari, sai ce ulaika humul muflihun.
Na'am.
A samu daga cikin ku, ku musulmi, ku muminai, ku masu hankali, ku masu hangen nesa, to a samu wasu tsiraru daga cikinku waɗanda mai aikinsu Allah in aka same su yad'una ila alkhairi, su rinka kwaɗaitar da mutane, suna kiransu zuwa ga aikata abin da yake alkhairi ne.
Na'am. Na'am.
Ya'murun wa yanhauna 'anil munkari, kuma su rinka hani ga barin aikata abu mara kyau. Saboda abin da yasa shi abu mai kyau yin shi baya da daɗi, saboda haka yake buƙatar a samu wanda zai rinka cicciɗa ka, yana zakarar da kai, yana wato zaburar da kai, yana taimaka maka da bayanin muhimmancin kayi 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 kayi.
Aza.
Saboda me? Al'adar ɗan adam baya son abu mai kyau. To kaga idan babu mai umarni a dinga yi, to kaga za a samu raunin yi har a zo a daina yi.
Subhanallah.
Shi ma abu mara kyau idan ana yin shi daɗin yi ne da shi, to amma kuma illarsa kusa-kusa take. Shi abu mara kyau yana kai mutane ga red line, wato jan layi.
Subhanallah.
Shi kuma jan layi al'adarsa in aka taka na Allah, to fa sai dai wata al'umma ba wannan ba.
Wayyazu billahi. Wayyazu.
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai azabtar da ku ba ku al'ummata muddin ina cikin ku.
Na'am, kamar ya
Ma kana Allahu mu'azibuhum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azibuhum wa hum yastaghfirun. Ma'ana muddin ina cikin ku, shakhsiyata Allah yana jin kunyarta, saboda haka ba zai azabtar da ku ba.
Na'am.
Magana ta farko kenan.
Na'am.
Magana ta biyu, muddin abin da na ce ku yi kuna yi, to kuna tare da ni.
Na'am.
Muddin ko haka, Allah ba zai azabtar da ku ba. Wa'alamu anna fikum Rasulallah, manzan Allah yana cikin ku. Saboda haka kaga annabi, wannan dai wata magana ce dai.
Na'am. Na'am.
Ka ɗauka dai cewa muddin ina cikin ku, gangar jikina Allah yana jin kunyarta. Abu na biyu shine ma kana Allah mu'azibuhum wa hum yastaghfirun, muddin mutane suna istighfari Allah ba zai azabtar da su ba.
Na'am.
Kaga kenan ashe shi abu mara kyau wato hanya ce da take kai mutane ga su taka jallayi.
Wayyazu billahi.
To saboda haka idan ko ana istighfari, an yadda ana abu mara kyau, ana tuba.
Haka.
To saboda haka kaga ashe waltakum minkum ummatun ya'muruna bil ma'ruf, sun dinga umarni da kyakkyawan aiki, wa yanhauna 'anil munkar, kuma su rinka hani ga barin mummunan aiki. Mutane ne za a samu cikin musulmi, ba kowa ba. Sai Allah ya ce wa ula'ika, waɗanda suka samu kansu suna wannan aikin, humul muflihuna, su ne masu samun babban rabo. Sheikh Mutawalli Sha'arawi ya fassara wannan muflihuna ɗin nan, ya ce ma'anarta Allah ya kamanta waɗanda suke aiki na ƙungiya ta alkhairi ta addini, ya kamanta aikin nasu saboda ribarsa kamar manomi da yake ɗaukar ƙwaya ɗaya ya sa ta fitar da kara bakwai, ya fitar da zangarniya bakwai, kowace zangarniya ta samu ƙwaya 100.
Na'am. Na'am.
To kaga wannan yana nuna cewa ashe ƙungiya a musulunci wata aba ce mai lada in za a yi ta.
Na'am.
Amma kuma ƙungiyar nan tana fa da manufa a wajen musulunci, ya zamanto tana da manufofi na alkhairi, kuma ya zamanto tana aikin ba suna ba kawai.
Na'am.
Tana aikin ba suna ba kawai, kuma ya zama abin da 'yan ƙungiyar suke yi suna yi ne saboda Allah ne, ba saboda buƙatarsu ba. Saboda abin da ya sa shi Mal Usman, Allah ba a layace masa.
Gaskiya ne.
In ka ce za ka yi aiki na Allah, to Allah ya ga cewa da gaske kake.
Gaskiya ne.
Amma idan ya zamanto akwai muradinka ko wani burinka, to shi kenan sai Allah ya ce to a tafi a haka.
Wayyazu billahi.
Ai akwai ranar neman sakamako.
Sosai ma.
To a shi dai gashi ya ce ula'ika humul muflihuna, waɗanda suke aikin ƙungiya to masu babban rabo ne.
Gaskiya ne.
Kaga ashe aikin ƙungiya na farko ba kowa ba ne zai yi, sai wanda ya cancanta, sai wanda yake so, sai wanda yake da lokaci. To sharɗin aikin a yi shi don taimaka wa jama'a, ba don samun wani abu ba.
Na'am.
Yawwa, idan ya zamanto ba haka ba, to ba haka ba.
In dai don son zuciya ne ko don son kai.
To bai da amfani.
Wayyazu billahi.
Bai da amfani.
Dole al'umma.
To saboda haka kaga wajen haɗin kai, saboda muhimmancin haɗin kai, sai musulunci ya samar da ƙungiyoyi na addini. A nan abin da nake so, Malam Usman, babu adadin ƙungiyoyin addinin da za a samu a wajen musulunci, babu adadi. Musulunci bai da suka. A kowane lokaci aka samu mutane waɗanda suka shirya, suke da cancanta su yi ƙungiya, musulunci yana mara balale da su. To amma ya zamanto wannan ƙungiya, duk yawan ƙungiyoyin nan, to ka ɗauko misalin da na bayar makon da ya wuce, cewa misalin ƙungiyoyin nan, Kamar misalin 'ya'ya ne uba ya haife su suka girma, suka juya suka ga amfanin da uban nan ya yi musu.
Na'am.
Wannan ya ce shi zai rinka biyan kuɗin ruwan gidan nan, wannan ya ce shi zai rinka biyan kuɗin fitilar gidan nan, wannan ya ce shi zai rinka cefane, wannan ya ce shi zai rinka kayan sallah na yara. Eh, to dan Allah, idan dai dan uban suke yi, ya za a samu rigima tsakanin mai biyan kuɗin lantarki da mai biyan kuɗin cefane?
Gaskiya ba za a samu komai ba, ba abin da za a samu.
Bai kamata ba.
Kowa nashi daban.
Bai kamata ba. Bai kamata ba. Saboda me? Saboda dan uban ake yi.
Haka ne.
To ashe kaga ƙungiyoyin addinin musulunci, in dai har dan musuluncin ake yi, bai kamata tsakaninsu a samu rigima ba. Ya kamata kowa ya ga cewa ya sa taimakawa musuluncin a gabansa, abin da zai iya ɗauka.
Na'am. Wato ya shagalta da abin da zai taimaka wa addini.
Ya shagalta da abin da zai iya ɗauka na taimakawa musuluncin. Babu wata ƙungiyar da za ta iya cewa 100% za ta iya taimakawa musulunci a komai.
Na'am.
Babu ita. Amma dai za ku iya iba ku ce kaza, mu a ƙungiyarmu kaza za mu rinƙa yi.
Mm. Mm.
To shikenan, wannan sai ku yi ƙoƙari ku sa gaba a nan.
Mm.
To amma fa da sharaɗi, aikin nan naku ya zamanto babu son kai.
To. Mm.
Aikin nan naku ya zamanto don taimakawa jama'a ne.
Mm.
Aikin nan naku ya zamanto babu cin mutunci. Aikin nan naku ya zamanto abin da kuke son ku yi ba zai jawo ɓannar da ba zai jawo ta ɓanna ba.
Mm. Na'am.
Sannan abin da kuke son ku hana ba zai jawo wata illa fiye da abin da kuka ce za ku hana ba.
Na'am. Da hikima.
To sai da wa'annan, ai ba magana hikima ba ce tukuna.
Mhm.
Wannan ababe ne masu zaman kansu.
To.
Yawwa, idan za ku yi umarni, abin da za ku yi umarni ɗin nan ya zamanto abin da ake buƙatar sani.
Yauwa. Mm. Na farko.
Yanzu ga mutane abin da suke so.
Mm.
Misali, mutane suna buƙatar makaranta, sai ka ce a'a, kai takin zamani za ka kawo musu.
Mm.
Kaga babu hikima a cikin wannan.
Babu hikima.
Abin da za ka kawar na illa da ake yi ya zamanto ba zai jawo wata illar ba, domin ba a gusar da illa da illa.
To.
Sannan kuma ka bi hanyar da musulunci ya ce a yi ta faɗakar da mutane, umarta su su yi abu mai kyau ko su hannu ga barin abu mara kyau.
Mm. Mm.
Ita ce wace hanya? Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Kai kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka, ba tafarkinka ba, ba tafarkinka ba, ba sha'awarka ba, ba bukatarka ba.
Mm. Na'am. Tafarkin Ubangiji.
A'a, tafarkin Ubangijinka kai kira zuwa gare shi. A to Malam Usman, a nan idan tafarkin Ubangijinka za ka yi kira, sai ka samu mutum akan abin, ba shi kenan ba, sai kuma ka wuce gaba.
Na'am. Na'am. Haka ne.
Ko kuma amma idan misalin ka ce kai duk wanda ba ƙarƙashin kiran ka ya taho ba, to bai bi hanyar Ubangiji ba.
Mm. To.
To ai kaga wannan an samu kuskuren fahimta.
Mm, an samu tasgaro.
A'a, ud'u ila sabili rabbika, kai kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka.
Mm.
Ma'ana waɗanda ba sa kai su za ka kira, amma waɗanda suke kai shikenan, in ma idan suna da dama su taimaka, in ba su da dama wuce wajen wasu.
Ko a ƙarfafa musu gwiwa.
A'a, wuce wajen wasu, ai suna kai.
Na'am.
Suna kai su. Cewa aka yi ka kira zuwa ga tafarkin Ubangiji, to su suna kan tafarkin ubangijin naka. Ai kaga sai dai ka wuce wajen wasu, tunda akwai waɗanda ba sa kan tafarkin ubangijin.
Mm. Haka ne. Mm.
Maganar nan ta fito?
Ta fito malam.
Bil hikimati, su ma waɗanda ba sa kan tafarkin ubangijin ka kira su da hikima da dabara, da salo wanda za su iya fahimta.
Mm. Mm.
Idan ta kai za a yi wa'azi, a yi wa'azi mai kyau.
Mm.
Wa'azi mai kyau ba za a samu zagi a cikinsa ba, ba za a samu ashar a cikinsa ba, ba za a samu habaici a cikinsa ba, ba za a samu shagube a cikinsa ba, ba za a samu surutu a cikinsa ba, ba za a samu yarfe ko ƙazafi ko ƙage a cikinsa ba.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Wa'annan duk suna nuna babu abin, ma'ana babu karatun.
In dai aka koma wancan ɓangaren.
Duk in ka ji mai wa'azi yana zagi ko yana habaici ko yana waye, to babu karatun.
Mm.
Idan akwai karatu, ai baka gama Gaya wa mutane abu mai amfani, balantana ka zo ka gaya musu mara amfani.
Na'am. Gaskiya ne.
To shine wal mau'izatul hasana. Wajadilhum billati, idan ta kama za a yi mujadala, ka ce na ce, to a yi ta billati iya hasan, ba da cin mutunci ba, ba da kyara ba, ba da neman taushewa ba, da ainihin wato baki ba. To wa'annan su ne hanyoyin da Allah ya bayar. Amma misalin ina so kana yin wani abu, sai na zo, ba kai ba, malamin ka ma, sai na dura masa ashar.
Wai ya zubillahi, to ai ba a ma biyo hanyar nan.
To ka gani, to ka gani.
An sake tayar da wata rigima.
To ka gani. To saboda haka ita ƙungiya a addini ba ta yin yawa. Ƙungiya a addini tana daga cikin kayan da za su kawo haɗin kai. Amma idan ƙungiya ta zamanto za ta zama dalilin rashin haɗin kai, to rashin ta ya fi samunta. Allah bai ba da izini a yi ƙungiya domin ta kawo hargitsi da tashin hankali ko ta raba kan al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Akwai wata kissa wacce take nuna mana muhimmancin haɗin kai, saboda shi haɗin kai ɓangare-ɓangare ne. Malamai suke ba da kissar a cikin littafansu. Shehu Ibrahim ma ya kawo ta a cikin Riyadut Tafsir. Wasu shanu ne guda uku suke zaune a cikin wani jeji. San ɗaya baƙi ƙirin ne, ɗaya fari ƙal, ɗaya kuma ja. To akwai zaki a jejin. Duk lokacin da zaki ya taso zai yi masu ta'adi, sai su haɗu sai su kore shi.
Na'am.
Sai ya ga ba zai iya musu mutum da su su uku ne. To ran nan sai wannan zaki sai ya samu jan zaki.
Na'am.
Ya ce, kai ne ɗan uwana, ba ka ganin kamar mu ɗaya ce? Kai ka taɓa ganin zaki baƙi? Ya ce, a ban taɓa gani ba. Ka taɓa ganin zaki fari? Ya ce, ban taɓa gani. Ya ce, to ka gani, kai ne ɗan uwana. Abin da nake so da kai, ka kau da fuska, baƙin zakin nan, baƙin san nan, in gama da shi.
Baƙin san.
Kaga sai mu zauna a jejin nan mu kaɗai mu wataya. To shikenan, sai shi sai jansa sai ya amince.
Eh. To.
Shikenan sai ya kau da fuska, sai ya tafi wani guri. Da ya tafi wani guri, sai zaki ya tasawa bakin sa.
Baƙin sa.
To farin sa baya jan sa baya kusa, sai fari. Da ya ga abin ya ne, sai ta kansa, sai aka gama da Bakin sa.
Baƙin zaki. Baƙin sa.
Da aka cinye farin bakin sa, shikenan aka jima, aka jima, sai shi zaki ya sake samun dama da shi da jan zaki.
Ja.
Ya ce, kaga aiki fa yana kyau. Ya ce, kaga yanzu gari ya kusa zama namu mu kaɗai. Ya ce, me za mu yi da wannan farin san? Kai ka taɓa ganin farin zaki? Ya ce, ban taɓa gani ba. Ya ce, tumu ina, amma ai ka taɓa ganin jan zaki, yanzu ni da kai jiki ma ai ɗaya ne. Kawai ka ban kaɗan kau da fuska in gama da wannan. To shikenan sai jan sa sai kau da fuska. Sai zaki ya zo ya turmushe wannan farin, ya turmushe wannan farin zaki, farin sa.
Na'am.
Ya cinye shi.
Saura jan zaki.
Saura jan zaki da zaki, saura jan sa da zaki.
Jan sa. To.
To ana nan aka zauna ran nan, sai zaki sai ji yunwa.
To.
Sai ya taso wa jan sa.
Jan zaki. Eh.
Sai ce, "A, ya haka, ya haka, ya haka, kai zaki, ba akwai alkawari tsakanina da kai ba?" Ce, alkawari tsakanin zaki da sa? Akwai wani alkawari? Kai kaga zai yiwu akwai wani alkawari tsakanin mu? Wani alkawari ne tsakanin in ban da turmushe ka?
To.
Ya ce, to tsaya, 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 zan yi kalma ɗaya kafin ka turmushe ni. Ya ce, to faɗi. Ya ce, to ni na sani tun ran da na ba da kafa aka taɓa baƙin sa, to tun daga ran nan na kashe kaina. Shikenan zaki ya turmushe shi. Maganar nan ta fito, Malam Usman?
To Ta fito. Malam, menene kalmar nan ta ƙarshe take nufi?
Wace?
Tun ran da ya bari Shi sa.
Aka turmushe bakin sa, Ya san shi ma zai mutu. A duk lokacin da musulmi ya ba da ƙofa aka taɓa ɗan uwansa musulmi, to shi ma a tafi a kwana a tashi sai ta zo kansa.
Na'am.
Ai Allah cewa innamal mu'minuna ikhwa.
Gaskiya ne.
Muminai yan uwan juna ne. Duk abin da kaga zai taɓa ɗan uwanka mumini, kada ka yadda.
Gaskiya ne.
Idan kuwa ka yadda, daɗa zuciyarka ce ta raya maka, ko kuma shaiɗaninka ne ya raya maka, ko shaiɗanun abokananka ne suka raya maka, to akwai randa kai ma taka za ta taso da kai da su.
Gaskiya ne.
To saboda haka kaga a nan ashe wannan kisar tana nuna haɗin kai tsakanin me? Tsakanin musulmi. Innamal mu'minuna ikhwa.
Na'am.
In dai ka yadda da Allah, na yadda da Allah, ka yadda da Annabi Muhammadu, na yadda da shi, ka yadda da Alkur'ani, na yadda da shi, ka yadda da tsarin ibada, na yadda da shi, ka yadda da hadisan manzon Allah, na yadda da su, ka yadda da Ka'aba ita ake duba, na yadda da ita. To ai shi kenan. Ka yadda da mala'ikun Allah, eh? Ka yadda da manzannin Allah, to ai shi kenan.
Da littattafai.
Da littattafansa. To kaga in dai ka yi imani da wa'annan, na yi imani da wa'annan, to babu fa wani abin da zai haɗa mu irin wannan abun.
Tun daga musulunci an haɗu ga imani.
Ga musulunci ga imani, Mal Usman. Kaga babu wani abin da zai haɗa mu fiye da wannan.
Gaskiya ne.
Idan kuwa kai kana ganin wannan bai isa ya haɗa mu ba, to wa'annan ababen ba su da muhimmanci a wajenka.
To. Gaskiya ne.
Domin ba abin da yake da muhimmanci irin wa'annan.
Gaskiya ne.
Yawwa. To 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 wannan, Mal Usman, ita ce kissar shanu guda uku da zaki.
Eh, wannan gaskiya ne. Da jan zaki. Baki.
Akwai wata kissar.
To.
Akwai lokacin da Bafarawa yake gwamnan Sokoto, sai ya gayyato Sudaisi a Sokoto.
Na'am.
Sai Halifa ya ce in raka shi, Halifa shi Malam sai aka Rabiu, Allah ya ji kansa.
Amin.
Sai muka tafi da ni da shi muka je Sokoto. Muna ainihin wato gidan shi Bafarawa ana zaune.
Na'am.
Sai na ga ɗan Malam Abubakar Gumi, Ahmed, dakta, ya dawo daga makaranta. Na ce, "A dakta, yaushe ka dawo?" Ya ce, "Mallam, ai ban daɗe dawowa ba." Na ce to, sai na ga kawai bai gane ba.
Na'am.
Sai na ce, "Yaya medical?" Ya ce, "At mallam kaina." Na ce, "A to ai dakta, na ga baka gane ni ba." Sai na ce, "To zo ka gaida Halifa shi Malam Isyaku Rabiu."
Na'am.
Sai ya taso. Na ce, "Akar makalla, wannan dan Malam Abubakar Gumi ne." Ya ce, "Kai baka san ubanka wajen ubana ya karatun Alkur'ani ba? Ba kwa gane mutane." Na ce, "Akar makalla, ai yaro ne bai sani ba." Shikenan, da aka gama wannan, sai muka taso.
Na'am.
Sai Dr. Ahmad ya ce da ni, "Mallan, yanzu a aka yi ƙasar ga waɗanda suka yi bin tafarkin sufaye da waɗanda ba sa bin tafarkin sufaye a zauna lafiya, kowa ya addinin shi wanda ya fahimta?" Na ce, "Ai kuwa dakta, da yadda za a yi, amma ba za ka iya ba." Ya ce, "At a kaka ce ba ni iyawa." Na ce, "Ba za ka iya ba dakta." Na ce, "A yanzu kai yaro ne, kwanan nan ka dawo daga makaranta, ka je manya-manyan malamanmu suna nan, ka je ka gaida su, ka ce kai ga abin da kake so, da waɗanda suke bin tasawufu da waɗanda ba sa bi, so kake a zauna lafiya, kowa ya aikin gabansa."
Na'am.
Na ce, "Ka je ka kai wa Shehu Malam Nasiru Kabara gaisuwa, ka gaida shi. Ka je wajen Shehu Malam Sani Kafanga ka gaida shi. Ka je wajen Shehu Malam Usman Alƙalan Sau, Shehu Mai Hula, ka gaida shi. Ka je wajen Malam Ismail Halifa ka gaida shi. Ka je wajen Malam Shehu Malam Mudi ka gaida su. Waɗannan duk in ka je ka gaya musu ga manufarka."
Lokacin Karibu ne kuma da yake a zamanin Fafara, Shek Karibu ne, malam ya rasu.
Malam ya rasu?
Malam Nasir Kabara ba.
To eh hau, to gidan malam na faɗa kenan. To ala ayi halin da waɗannan malaman na ce aje a gaida su. Ko dai Malam Kariba Halifa aka gaida, ko inda ai Malam Nasiru aka gaida.
Gaskiya ne.
Eh.
Gaskiya ne.
Wanda ya gaida Khalifa Kariba, ai Malam Nasiru ya gaida.
Sosai ma.
To yawwa, to saboda haka ala ayi halin dai na gaya masa waɗannan shugabannin su ne malamai a Najeriya, su ne shehanai a Najeriya, su ne mariƙa ta farkin tasawufu a Najeriya. Ya zo ya gaida su a matsayinsa na me, na ƙarami. Eh.
Haka ne.
Saboda sun girme shi.
Na'am, gaskiya ne.
Sai ce, "Ai kuwan ga abu mallam, abin da ka faɗi haka ne, zan yi." Na ce, "To ba za ka iya ba."
Sai ce, "At mallam, me yasa kace ba ni iya?" Na ce saboda samasiratul fitinati, saboda dillalai na fitina.
To.
Masu ɗaukar magana su kai wa wannan, su ɗauko su kawo wannan.
Malam, me kake nufi da dillalai na magana?
Dillalai na fitina, ba na magana ba, dillalai na fitina.
To.
Waɗanda za su ɗauko maganar 'yan ɗariƙa su kawo waɗanda ba sa ɗariƙa, su ɗauki maganar waɗanda ba sa ɗariƙa su kai wa mai ɗariƙa. Wannan ita ce hanyar cin abincinsu, ita ce hanyar ci gabansu.
Kanwa uwar gami.
To saboda haka na ce waɗannan su za su hana ka, kuma har yau da nake magana da kai ɗin nan ziyarar ba ta yiwu ba.
Subhanallah.
Waɗannan kuma su ne suka hana, saboda shi yana da niyya, saboda ya zaga alam na musulunci na duniya, ya ga musulmi yadda suke zaune, waɗannan suna ɗari harkar su ta tasawuf, waɗannan ba sa yi, amma ana zaune lafiya, duk abin da ya taso na rayuwa na addini ana yi gaba ɗaya.
Musulmai.
Amma Najeriya ne ya zo ya gaba a haka.
To.
To saboda haka kaga ashe wannan ya nuna haɗin kai wani abu ne wanda yake buƙatar a yi lura da suwaye waɗanda ba sa sha'awarsa, wani muradi ne a tare da su wajen kada a haɗa kai. Ya kamata a lura. Wanda ya ce shi baya son a samu haɗin kai tsakanin masu mai da gaba gabas suna sallah, waɗanda suka yadda da manzancin manzan Allah, waɗanda suka yadda da allantakar Allah, suka yadda da Alkur'ani da hadisan manzan Allah, suka yadda da Allah da mala'ikunsa da littattafai, suka yadda da ainihin Ka'aba ake fuskanta in za a yi sallah, suka yadda da tsarin ibada wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya shirya.
Na'am.
To waɗanda ba sa son mai wannan fahimtar, wannan imanin su haɗa kai, to ya kamata a lura da su a cikin al'umma, suna da wani muradi na daban.
Malam, su ne dillalan fitina?
Su ne mana, akwai wasu banda su? Su ne dillalan fitina, suna da wani muradi, saboda idan aka haɗa kai ɗin su kaso su ta tashi.
Wayyazu billahi.
Banda wannan, Malam Usman, ya kamata mu gane wato shi haɗin kai yana da muhimmanci a rayuwa ta ɗan adam, ko musamman dai musulmi. Abin da ya sa na tunatar da mu makon da ya wuce cewa Allah ya gaya mana mu fa ba mu kaɗai ba ne. To ɗan adam shi idan yana ganin shi kaɗai ne, shi ma ba shi kaɗai ba ne. Eh, saboda haka wannan haɗin kan shi zai ba ɗan adam dama ya iya yin wani abu a bisa bayan ƙasa. To balantana musulmi da yake ba su kaɗai ba ne. Na gaya mana akwai mishau, akwai Yahudawa, akwai maguzawa. Eh.
Na'am.
To ashe kaga tunda akwai musulmi, ya kamata musulmi su haɗa kai. Saboda mi? Saboda ƙara haɓaka addininsu, saboda kariya ga addininsu. Idan babu haɗin kai ba za a iya wannan ba.
Gaskiya ne.
Ko Malam Usman, na tunatar da mu cewa haɗin kan nan babu wani ƙyallen yarwa a alam na musulunci.
Kowa.
Ba wanda musulunci ya ce bai da amfani, namiji ne ko mace.
Ko ya yake.
Sai dai idan ba a ƙyanƙyasa ba a ji meye amansa, wani quality yake da shi, me zai iya yi.
Ya
Zan baka misali.
Na'am.
A gida, ka ɗauki irin ƙoƙarin da mai gida yake na kawo masara ko shinkafa, ice, cefane, waye, nama, waye waye. A kaga wannan da aikin mai gida ne.
Sosai.
To ka ɗauki irin abin da ita mai gidan za ta yi, matar gidan, madam.
Uwar gida.
Uwar gida, abin da za ta yi na ainihin Dafa abincin da gyara shi da waye da waye da waye.
Sarrafa abinci. Kula da yara.
To wannan a mu dai tsaya kan abinci.
To abinci za a tsaya mana.
A kan abinci dai.
To mana.
To a nan abin da nake so ka ɗauka, tuwo ne za a yi.
To.
Ta surfa ka ta daka.
To ko an yi niƙa.
Za a kai niƙa.
To.
Yaron da zai kai niƙan almajiri ne.
To.
Almajirin nan idan ba a samu haɗin kansa ba, da shi mai gidan, da ita matar gidan, da 'yan gidan, da maƙwauta waɗanda ake baiwa, da waɗanda za a aika musu, to dukkansu saboda wannan almajirin bai ba da haɗin kai ba, kowa sai ya ji a jikinsa.
To. Na'am. Na'am. Sosai ma kuwa.
Ka gani?
Ba niƙa.
Ka gani, ya ke kai niƙa, ya je ya yi zamansa.
Gaskiya ne.
Har dare ya yi ba a gan shi ba, ba a ji amansa ba. To ai kaga wannan rashin ba da haɗin kai ne.
Sosai ma.
Kaga yaro ne, almajiri ne, ana ganin sa ba komai ba ne. Amma gashi saboda bai ba da haɗin kai ba, an yi komai, miji Mai gida ya yi abin da ya kamata, madam ta zama shirye take kawai a kawo niƙa a ci gaba da harkar abinci, amma yaron almajiri dan gidan malam ya je ya yi zamansa ko ya kama wasansa, ya sa mutane duk gaba ɗaya cikin tashin hankali.
Na'am. Subhanallah.
To akwai kyallen yarwa a musulunci?
A babu kyalle.
To saboda haka, kamar yadda na tunatar da mu makon da ya wuce, abin da Sheikh Mutawalli Sha'arawi yake cewa wa mimma razaqnahum yunfiqun, kowa abin da Allah ya bashi ya ciyar daga abin da Allah ya bashi.
Ma'ana shine
Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Wajen taimakawa musulunci, wanda yake da yalwa ya ciyar da yalwa, wanda ba ya da shi ma to ya ciyar da ɗan abin da yake da shi saboda taimakawa musulunci, saboda musulunci ba ya da wadata ga barin taimakawar wani wanda zai iya taimakawa da abin da zai iya taimakawa.
Na'am. Masu sauraro, kada ku manta kuna tare da gidan rediyo Garanti Hasken Al'umma, mita 94.7 zangon FM, tsaka a cikin shirin Tafarkin Shirya tare da Sheikh Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata nan birnin Kano, kuma shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na faɗin jihar Kano, inda malam yake mana dajiya dangane da haɗin kai da kuma samun ci gaba a mahanga ta addinin musulunci.
To Malam Usman, ƙungiya ya kamata in mana bayani akan ƙungiya. Ƙungiya ba lalle ba ne sai an yi ƙungiya, amma abin da ake samu da ƙungiya, idan ba a yi ƙungiya ba, ba za a same shi ba.
Kamar ya, malam?
Yawwa, shi tsari na ƙungiya tsari ne na mutane waɗanda suka cancanta. Idan misalin aka ce kai ɗin nan memba ne a ƙungiya kaza, to abu na farko a yadda cewa Allah zai iya kawo ci gabanta ta kanka.
Ita wannan ƙungiyar.
Ita wannan ƙungiya, ta ɓangaren tunananka, ta ɓangaren hangenka, ta ɓangaren sane-sanenka. Kai ka rinka jin haka. Su ma members, tun daga kan shugaba har zuwa sauran members, su ma su rinka jin haka, ko da kuwa kai kafi kowa kankanta a gurin. Wannan yana daga cikin sharaɗin ƙungiya. Kada a ce wannan yaro ne, kada a ce wannan kaza ne, a'a, in dai memba ne, a ɗauka shi ma ya ɗauka zai iya zama sanadin ci gaban wannan ƙungiyar. Amma idan har ya ɗauka shi ba zai iya ba, ko aka ɗauka shi ba zai iya ba, to an kautar da tsari na ƙungiya. Maganar ta fito?
Ta fito, malam.
Na biyu, ya kamata a ce waɗanda suke aiki a kan ƙungiya kowace ce, kamar yadda na faɗa, ya zamanto suna da ƙoƙari na aiki na tabbatar da manufa, domin shi aiki in ba a yi shi ba, ba zai yi kansa ba.
Dole sai an yi.
Muna wani conference a Makka. Na yi irin wannan tunin, wani taro ne, wani mu'tamar ne aka yi a Makka.
Ga ƙarin sani.
Mu'tamar babban taro ne na musulunci.
Ok, to.
Abinda idan ka lura a yau, Malam Usman, musulmi, mu musulmi, mafi yawan tarurrukanmu surutu ya fi yawa.
Malam, kamar ya zaka
Sai a ce za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Amma idan aka tashi, ba za a sake waiwayo wannan abun ba sai ran da wani abu ya taso za a yi wani taro. To wannan duk ƙungiyar da take haka, wallahi ba za ta ci gaba ba.
Malam, magana da magana ba za ta samar da aiki ba.
In kai magana, ka ƙara magana, ka sake magana, in ka sauke, tana daidai da magana.
Sai an aikata.
Sai an aikata. Saboda haka ya kamata ƙungiya kowace ce ta san magana ta sha bamban da aiki. Magana wani ɓangare ne da zai iya samar da aiki. Idan ko magana ta zamanto ita ce za a yi, ita ce za ta wakilci aiki, to wannan babu inda za a je. Ya kamata in ba a yi kaza ba, me yasa ba a yi shi ba? Kaza ɗin nan da shi da abin da yanzu ake son a yi, wanne ne fi muhimmanci? Lalle a samu a yi abu. Wannan ya fito?
Ya fito, malam.
Mal Usman, lalle ne idan ƙungiya tana so ta zama ƙungiya, sai fa ta sa a gabanta sai ta yi kaza.
Kuma sai tana tunanin me za ta bari in ta tafi. Idan ko ƙungiya ba ta da wannan, to babu abin da ba ta da amfani. Amma mafi yawan ƙungiyoyinmu na musulunci a yau, wallahi in ka duba za ka ga magana ta fi aikin yawa.
Malam, har ƙasashen Larabawa ma?
Haka a Makka nake wannan maganar ai, a wani mu'tamar da muka je da Halifa.
Eh.
A nan nake wannan maganar, nake cewa ya magana ta isa, magana ta ishi musulunci. Musulmi babu abin da muka iya sai magana, sai magana, sai magana, amma aiki wala babu shi.
Malam, fulanci ne wannan, wala wala.
To a nan ya kamata mu gane cewa shi wato haɗin kai da muke magana a kansa
Ala Na'am.
wani abu ne wanda ba zai yiwu ba sai da abu uku.
Kamar ya, malam, abu?
Na farko, sai idan ƙungiya ta zama tana kare musulmi, idan ƙungiya ta addini ce nake nufi, ƙungiya ta ma koma menene waɗanda take wa aiki, domin duk ƙungiya akwai waɗanda take wa aiki.
Na'am.
Za ce ɗan ƙungiyar yaɗa labarai ne, ɗan ƙungiyar jarida ne ko ɗan ƙungiyar noma ne, ko ɗan ƙungiyar addini ne, ko ɗan ƙungiyar likitoci ne.
Manufa. Na'am. Ne.
To abu na farko, a kare wa wa'annan wa'anda ake ƙungiyar memba, a kare wa duk ɗan ƙungiyar matsala.
Member. Duk matsalar da ta shawo kan shi.
A kare masa matsala, abin da zai cutar da shi a kare masa shi. Wannan shine na farko. Abu na biyu, wato a jure ga carinsa, tuhumarsa, surutunsa, rashin godiyarsa, a jure.
Kamar ya, malam? Malam, kana da
Ya ai idan kana ƙungiya, kana shugabanci a ƙungiya, ba za ka kuɓuta ga zargi ba.
Gaskiya ne.
Ba za ka kuɓuta ga zage-zage ba.
Sosai.
Ba za ka kuɓuta ga gwasalewa ba.
Gaskiya ne.
To duk wannan ka ɗauka, kakka damu da shi, ka iya ɗaukar wannan. Amma idan ya zamanto kai da an ce ai kaza aka ba su, shata fa mutum zai iya faɗa, to kai za ka ɗauki wannan, to kai ba za ka iya shugabanci ba.
Lallai kam.
To shine tahammulul aza, mutum ya iya jura wannan fitinar. Sannan wa bazlul ata, alherin da aka samu na wannan, to ka ga cewa ka sada shi da su wa'annan 'yan ƙungiyar. To wannan shi zai ba ƙungiya. Amma misalin a ce ƙungiya, mu da muke ƙungiya ko muke shugabancin ƙungiya, idan aka samu alheri a kanmu kawai zai tsaya, banda sauran waɗanda muke yi wa aiki da sunan ƙungiyar, to ni ina ganin a gaskiya wannan ƙungiyar ba ta da amfani.
Malam, su bata musu amfani ba?
Su dan su aka kafa? Ai ba za a yi ƙungiya dan mu members ko shugabanni ba, ana ƙungiya ne dan a wakilci wasu. Ai Allah cewa wal takum minkum ummatun, a samu wasu yan tsirari yan kaɗan daga cikin ku.
Tunda kowa ba zai zama ba.
Ba kowa ba zai zama ba. Wani bai da hikimar ya zama member, wani bai da hikimar jawabi, wani bai da hikimar connection, wani bai da hikimar kaza. To sai a wakilce shi a je a yi masa. Har ila yau, Mal Usman, ina so mana tuni da cewa yan uwantaka, saboda muhimmancinta, ko kuma haɗin kai,
Ta addini. Na'am.
saboda muhimmancinsa,
Na'am.
shi kaɗai ne zai iya taimakawa yan uwantaka.
Haɗin kai.
Haɗin kai shi kaɗai zai iya taimakawa yan uwantaka.
Malam, ko a dangi in ba su da haɗin kai, ko a dangi in ba haɗin kai, sai ga kaman ba yan uwa ba kenan.
Eh? To kuma dai wannan sai ka duba, haɗin kai dai shi zai iya taimakawa yan uwantaka.
Na'am.
Sawa'un ta zumunci ce, ko kuma ta addini ce, ko ta aiki ce, ko ta ko ta ko ta ko ta ko ta, haɗin kai shi zai taimaka wa 'yan uwantaka.
Yanzu malam, kamar mu yan Na'am.
Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innamal mu'minuna ikhwa, kadai duk wani wanda ba ku ba, to ba ku ba ne, ku kuma ku ne kadai yan uwan juna. Wani wanda ba ku ba dan uwanku ba ne.
Duk wanda ba musulmi ba.
Duk wanda ba musulmi ba dan uwan musulmi ba ne. Amma ba a ce wannan ta ba da dama a cutar da shi ba.
Kuma?
Ya ai shi musulmi ba zai cutar da wani ba, musulmi ba zai tada hankalin wani ba.
Na'am.
Saboda me? Saboda training ɗin shi addinin nasa, zaman lafiya da kare fitina da kuma taimakawa wani, ko da dabba ce, ko da ainihin wato ƙwaro ne.
Ta hanta.
Balantana wanda yake ɗan adam ne.
Wato malam, addinin Musulunci addinin wayewa ne.
Kaga wannan Malam Usman.
Na malam.
Yana nuna mana muhimmancin yan uwantaka, yana nuna mana muhimmancin haɗin kai. Idan ba haɗin kai, babu abin da zai yi a rayuwar ɗan adam. Sawa'un a family ne, iyalai ne, sawa'un a addini ne, sawa'un, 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 to in babu haɗin kai, to babu ci gaba. Idan aka ce an samu haɗin kai, yana buƙatar wasu lokatai ƙungiya.
Na'am.
Ƙungiya kafin ta samu nasara, ko da yake wannan bayanin ɗazun na yi shi,
Na'am.
sai ta zamanto a kan matakin nasiha.
Kamar ya, malam?
Ma'ana misali, a cikin abin da zai kawo haɗin kai a 'yan uwantaka akwai nasiha. Maganar ta ko?
Malam dai.
A matsayin 'yan uwantaka, ai kaga 'yan uwantaka ai ba wa'azi za a yi ba.
Eh, to haka.
Ba wa'azi za a yi ba, 'yan uwantaka nasiha. To ita kuma nasiha tana da sharaɗi.
To malam.
Kada mutum a cikin jama'a kai masa maganar ai abin da yake bai da kyau, kaza ba daidai ba ne.
A cikin jama'a.
Ba a haka a cikin jama'a, ba a haka. In ma an yi, ba a yi daidai ba. Kamata yi ka samu mutum kai da shi, wani, eh, to ai abu kaza da kai ba daidai ba ne, ya kamata in abu kaza ya taso kaza ya kamata a yi.
In sa'a mutum ne ma kenan.
Anyhow, ai ina maka magana ne da ka'ida ta addini, Malam Usman.
To, malam.
Ai ana magana ne ta nasiha, ai ka'ida ce ta Larabawa, wanda ya maka magana a cikin jama'a ya kunyata ka.
Ya tozarta.
Ai ka'ida ce, ka'ida ce. Babu magana wannan yana da shekaru, wannan bai da shekaru. Ai ba wai tunda idan mutum ba ma'asumi ba ne, ba za ka ce ba zai daidai ba, amma akwai ka'ida ta daidai.
Gaskiya ne.
Ita nasiha tana taimakawa 'yan uwantaka. Nasiha tana taimakawa 'yan uwantaka, tana taimakawa mutumin da ya kuskure a cikin 'yan uwa ya dawo ya gyara kuskurensa. To idan kuwa ainihin abu ya wuce 'yan uwantaka, ya kai layi na ƙungiya, ma'ana kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa wal takum minkum ummatun. To shikenan, jama'a ce sai suka ga a gari ana wani sabo, sai suka ce wane, yanzu ya kamata mu bari abin nan a dinga? A bai kamata ba wallahi. To yanzu suwa kake ganin za mu tuntuɓa mu kafa ƙungiya ta hana wannan abu ko kuma ta sa a yi wannan abu? Eh, to kaga dai irin suwa ne ina ganin za su ba mu goyon baya, irin suwa. To idan kuka zo ka haɗa wannan, to a nan kaga ba maganar nasiha ba ce, sai me? Sai ɗaga murya, ko ku kira dandali ku yi, ko ku shiga a rediyo, ko ku shiga a talabijin, ko ku shiga a jarida, ku yi kira ku ce abu kaza da ake yi ba yadda kyau, ya kamata mutane su daina saboda wannan abu kaza kaza ne. To a irin wannan layin Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hi ahsan.
Na'am.
Har ila yau, a yan uwantaka ko haɗin kai yana buƙatar taimakekeniya.
Na'am. Kowa ya bada
Haɗin kai yana buƙatar taimakekeniya.
Malam.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya akan aikata wani abu na kirki. Ku yi taimakekeniya akan aikata wani abu na kirki.
Na'am.
Saboda haka kaga wato duk ƙungiya idan ta manta da wannan, to ta manta da hanyar ci gaba, saboda da ruwan ciki ake jan me?
Na rijiya.
Na rijiya. Ai kaga ruwan ciki wani abu ne ɗan kaɗan, kuma abin da za a yi consume, za a yi ƙona, za a tsotsa lokacin da za a jawo ruwa, ai kaga ɗan kaɗan ne.
Zai zuƙa.
Amma dai idan ba a jawo ruwan, wannan ruwan na jiki ya ƙone ba, to na rijiyar ba za a same shi ba.
Gaskiya ne.
A nan abin da Bahaushe yake nufi da wannan maganar da ruwan ciki ake jan na rijiya, ma'ana sai ka soma taimaka wa kanka, kana wani zai iya baka taimakonsa. Mutanen Senegal suke cewa wai duk Taimakon da za a nema a samu hannun mai shi da farko. Maganar ta fito? Duk taimakon da za a nema, to a samu hannun mai abin da farko.
Kamar ya malam? Malam, abin nan bai fito ba.
Ma'ana kana neman taimako, Malam Usman, na wani abu. Misalin kana son za ka yi gida.
Na'am.
Eh? To shikenan, ba zuwa za ka yi ga wani mutum ka ce da shi baka da gida ya baka gida ba. A'a, a samu cewa ka samu filoti, an yi plan, an baka izinin ginawa.
Mataki.
Har ka soma Ka soma foundation ya yi nisa.
Foundation. Na'am.
To daga nan wanda zai taimaka masa ya ce a da gaske kake.
Ya ɗau hanya.
Ya ɗau hanya. To kaga ashe da ruwan ciki ake jan na rijiya.
ake jan Na'am.
Kuma Laraba abin da suke cewa, ma hakka jasaduka mithla zufurika wa tawalla bi nafsika jami'a shu'unika. Babu abin da zai sosa maka fatar jikinka irin farcen hannunka.
Haka ne.
Saboda haka duk abin da ya shafe ka, ka tsaya da kanka ka yi. In ka ce za ka dogara da wani, to ba da gaske kake ba.
Wannan karin magana mai ma'ana.
To saboda haka, Malam Usman, ya kamata a ce ƙungiyoyi da muke da su su fahimci wannan. Da yawa ƙungiyoyin da muke da su za ga cewa su suna dogara ne ko da gwamnati ko suna dogara ne da masu kuɗi.
Na'am.
Wannan kuskure ne, wannan kuskure ne.
Kowace ta dogara.
Ƙungiyoyin da ake da su na duniya, contribution da suke bayarwa, gudunmuwar da suke bayarwa, members ne suke bayarwa.
Haka ne.
Sai kaga an tara abu mai yawa, a yi abu na ban mamaki, a tara billions.
Shine ma munan ake kawo mana wayan lokaci.
Allah ma albarka. Shine daga wannan ne ake zowa sai a ba mu, a dan ba mu taimako. To dan me mu ba za mu yi wannan ba?
Kuma fa haka ne, malam.
Malam Usman, bara ka ji in gaya maka. Wallahi yadda ake da musulmi da yawa a ƙasar nan, duk mutumin da zai yadda da ƙididdiga ta sosai ya san a Najeriya 75 zuwa 80 musulmi ne.
Gaskiya ne wannan.
To amma musulmin nan, maimakon a gaya za a haɗa kai, ya za a ce kowane musulmi a cikin kwana 30 ya ba da ₦100 kawai.
Gaskiya kan.
Za ka ga abin da za a yi to ba kankane ba ne. Ka san me yasa ba za ta yi ba?
A'a malam.
Saboda babu haɗin kai.
Wallahi haka ne malam.
Ni ban amince da kai ba, kai baka amince da ni ba.
Ya billahi.
To ina za a je? Ya kamata, Malam Usman, mu faɗaka.
To fa. Malam.
Mu san cewa mu ne fa za mu iya raya addinin nan.
Ba wani ba ne zai zo.
Mu san cewa mala'iku ba za su sauko ba su yi mana wani aiki.
Gaskiya kan malam.
Malam Usman, na sha faɗa a cikin wani program da muka yi. Yanzu in ka ɗauki tsarin masallatanmu, abun ban takaici, abun ban tausayi.
Wallahi malam, ba a magana. Wallahi.
Masallaci Masallaci, Malam Usman, masallaci ya kamata a ce yana da kulawa, amma daga ina zai samu kulawa?
Loudspeaker. Ta ƙara.
Daga mala'iku ne ko aljanu?
A mutane.
Daga mutane. Babu masallacin da za ka ce bai da mutane.
To ai su ne masallacin ma.
In ka duba za ka ga, Malam Usman, na sha shagube ina nuna wa 'yan uwa cewa mu duba waɗanda suke tafiya. Ka duba masallaci a kudu, ka duba masallaci a arewacin Najeriya, ƙasa ɗaya ce, amma the difference is clear.
Ba sai an yi magana malam.
Ba sai an yi magana ba. Wancan masallacin kai kasan ya fi zama cikin hayyacinsa, amma fa ba aljanu ba ne ko mala'iku ne suke gyara wancan masallacin. Nan kuma ba aljanu ba ne ke shiga suna sallah ko mala'iku, mutane ne. Banda wannan, Malam Usman, akwai maƙotanmu waɗanda abokanan wasu masu addini ba musulmi ba, gurin ibadarsu ba gwamnati ce take gyara musu ba, ba aljanu ba ne suke gyara musu ba, ba mala'iku ba ne suke gyara musu ba.
To malam. Gaskiya ne.
To dan me mu ba za mu ciwon kai mu haɗa kanmu ba, mu ga cewa duk masallatanmu sai mun samu kwamiti wanda Allah dama da shi ya dogara wajen raya masallaci, ba da shi ya dogara ba wajen gina masallaci? Domin a fahimtar musulunci, gina masallaci daban, raya masallaci daban.
Wanda shine mafiya.
Gina masallaci, wanda ya gina masallaci, manzon Allah ya ce man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil jannati.
Allahu akbar.
Wanda ya gina masallaci, Allah zai bashi gida aljanna. Kaga in ka fahimci wannan magana sai ka ce to an haɗu an rabu, ka yi wa Allah, Allah ya biya ka.
Haka ne.
To ka gama aikin ka, an biya ka.
Na'am.
To sai raya masallacin kuma ya za a yi? Allah ya ce a'a, ni ban ɗora wanda ya gina ba, ban ɗora masa ba.
Ya gina
Ubangiji, wa ka ɗora ba? Sai ya ce inna ma, sai ya soma da inna ma kadai, in banda wanda aka faɗa, duk wani Wanda yake wajen wannan magana baya cikin wannan maganar.
Haka ne.
Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Allah ya ce kadai waɗanda za su rinƙa raya inna ma ya'muru, waɗanda za su rinƙa raya masallaci, to su ne man amana billahi, wanda ya ba da gaskiya da Allah, wal yawmil akhir, da ranar tashin kiyama, wa aqama salata, kuma yake yin sallah, wa ata zakata, yayin da yake ba da zakka, wa lam yakhsha illa Allah, wannan aikin da zai ba wanda ya sa yake sai Allah. Abin da zai yi Allah kawai zai duba. To waɗanda suka samu kansu a wannan kwamitin, wannan group ɗin, wannan jama'a ta man amana billahi wal yawmil akhir, ya ce to waɗannan kusa suke su zamanto daga cikin shiryayyu. Malam Usman, in ka duba za ka ga cewa mutum zai iya gina masallaci ya mutu bayan gina shi.
Haka ne.
Mutum zai iya gina masallaci ya rasa kuɗi bayan gina shi.
Su suka
To amma su waɗannan man amana billahi wal yawmil akhir, a yau in wani ya mutu, gobe za a haifi wani.
Gaskiya ne.
Kaga masallaci muddin akwai man amana billahi wal yawmil akhir ba zai zama cikin wahala ba.
Gaskiya ne.
To wa'annan man amana billahi wal yawmil akhir ɗin nan su ne suke raya masallatai na kudu. Jama'a ce za su duba, amma mu in ka duba za ka ga cewa abin da ke tsarin mu, idan mutum ya gina masallaci sai a ce ai masallacin wane ne, sai a bashi da masallacin.
Subhanallah.
Wasu ma saboda ainihin wato sanin inda aka sa gaba, idan suka zo suka ga fanka ba ta yi, kaga fanka na duk ta lalace, kaga duk fankar ta tsaya, an ki a gyara. Idan fitila aka ga wata ƙwai ya mutu, kaga ƙwayan sun so mutuwa.
To ake kalubalanta?
Shi wanda ya gina masallacin shi ake kalubalanta.
Shi mai maganar ba ƙalubale ba ne a kansa?
A yo, kuma sai da akwai fahimta ba, ko kuma kaga da Allah masallaci diya da tiya kamata a yi fenti, ko kuma da Allah jubi kafet din masallacin nan, ji lasifika nan ba ta abin da ake so, Malam Usman, Abin da ake so, Malam Usman, so ake in kana sallah a masallaci ko ka je kai sallah a masallaci, in ka ga masaka tsinke, saka.
To ba sai ɗauko tsintsiya bai fara.
Idan ka ga shimfiɗan masallacin tana buƙatar a canja, kana da hali, sai ka ce liman, da Allah ina son a yi man izini, kafet ɗin masallacin nan zan shimfiɗan nan zan canja ta.
Ko a
Ce a ma da Allah ba da lada, Allah ya karɓa.
Allah sarki.
Sai a zo a gyara, ka ba da gudunmuwarka.
Sosai ma.
Ko kuma da Allah liman, ina son fitilun masallacin nan da Allah zan canja su, ko kuma da Allah a yi man izini zan yi fentin masallacin nan, ko kuma da Allah lasifikan nan ina so da Allah zan kawo mai gyara ya rinka gyara ta, ni zan rinka biya.
Allahu akbar.
Liman, da Allah na ga kamar ba a da ban ɗaki gurin nan, to zan sa a yi ban ɗaki, a yi man izini. Ko kuma masu ban ɗaki nan bai da mai kula da shi, na ɗauki a samu wanda zai rinka kula da shi, zan rinka biyan shi. Wannan shine man amana billahi wal yawmil akhir. Masallaci da haka yake yi. Ko kuma a samu mutane waɗanda suke masu hankali da imani, jama'a, gurin nan nan fa ne muke sallah kullum, ya kamata duk wato duk juma'a kowanenmu wanda duk yake sallah a masallacin nan, mun san kanmu, mu rinka sa naira 50 50 ko naira 100. Ana gama sallah sai a tattara kuɗi a ce to jama'a, yau ran kaza ga watan kaza mun samu kuɗi kaza.
Malam, sai an faɗa da ba?
Sai an faɗa. Ai harkar kuɗi, Malam Usman, in kana mu'amala kuɗi, ka so ma zargar kanka kafin a zarge ka. Ita ce hanya mai kyau. In ba wannan hanyar ka bi ba, to za ka kwana ciki. Ka so ma zargar kanka, ka yi bayanin da kamar zargin ka ake yi. To shine fita.
To malam, mu bari sati mai zuwa mu dora akan gaban nan.
To Malam Usman, Jama'a, tun da ka ji Malam Usman Tun da kaga Malam Usman ya ce a tsaya, to jama'a, da wanda ne nake cewa sai idan Allah ya sada mu mako mai zuwa.
Yawwa. Ka kwararo bayani ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, Allah ya kara lafiya da kuma imani ya kuma albarkaci zuri'a. A madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyo Garanti Hasken Al'umma, musamman ma jagoran shirin Ahmad Tijjani Lawan, da kuma shi kan shi malam, wato Sheikh Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata nan birnin Kano, kuma shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na faɗin jihar Kano. Ni Uthman Hamza Usman nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa barakatuh. Wa barakatuh. Wa barakatuh. Wa barakatuh. Wa barakatuh.